Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna game da mummunan harin da Isra'ila ta kai a cikin wato kudancin Beirut, a tsakiyar kudancin Beirut, inda ta ainihin kai farmaki a kan wani gini mai kimanin hawa 9. Daga baya kuma ta shelanta dalilin kai harin, wanda wannan hari da wato Isra'ila ta kai ya ɗauki hankalin duniya a matuƙa. Haka yanzu daga Gabas ta Tsakiya wannan shine labari mafi girma wanda yake tashe. Abin tambaya anan shine, wa Isra'ila ta nufa ta kashewa a cikin wannan hari da ta kai? Sannan shin akwai hannun Amurka a cikin wannan harin ko babu? Wannan shine muhimmin abin da zamu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Siyasar kashe jagorori na 'yan gwagwarmaya a daidai lokacin da ake cikin batun tattaunawar tsagaita wuta ba bakon abu ne a wajen Isra'ila. Mun sha faɗi ko mun sha maimaitawa, kusan mafi yawan lokuta idan ka ji Isra'ila ta fara maganar a tsagaita wuta, to fa ko da hannun Amurka, ma'ana Amurka ta ce ta aiko wakilai a tattauna, a irin wannan yanayin ne Isra'ila galibi take kai hari. To amma abin mamaki, takan maimaita waɗannan abubuwa kuma sai ka kamar ko dai ba an hankalta ba, ko kuma in an hankalta ma takan biyo ta wata fuska ɗin. Ba shakka Isra'ila tana yaudarar waɗanda take yaƙi da su da ma duniya baki ɗaya da siyasar tsagaita wuta. Kar ku manta, a 'yan kwanakin nan an taso da wata magana, shine matsin lamba ga Lebanon da ta tattauna da Isra'ila. Har ta kai ga jagoran Hezbollah Na'im Qasim ya yi watsi da wannan buƙata ta Trump cewa ba za su tattauna da ainihin wato Isra'ila ba, sun dakatar da kowace irin yarjejeniya ta tattauna tsakaninsu da Isra'ila. Ko da yake ba shine gwamnatin Lebanon ba, sannan shi ba jami'i bane na gwamnati, asali ma shi din yana jagoranta wata ƙungiya da Amurka ta ayyana ta a matsayin ƙungiyar ta'addanci, balle ta zama gwamnati. Ana kallon su a matsayin wasu 'yan tawaye wanda suka yi wa wato ko mu ce tsarin demokuraɗiyya tawaye, suka bi wata hanya domin biyan ko hidimtawa ƙasar Iran. Da haka ana kallon su a matsayin waɗanda suke wa tsaro barazana a hukumance ta fuskar dokokin wato Turawan Yamma. Ta tare da haka, jagoran Hezbollah Na'im Qasim, ko mu ce a siyasar su, ba sa kallon kansu a matsayin ba su ne Lebanon ba, ba sa ganin al'ummar Lebanon a matsayin wata al'umma ce da wato wani yanki ne da za a iya rabawa da su. Suna kallon su a matsayin jiki guda, kamar yadda manzo Allah ya ce mumini ga mumini jiki ɗaya ne. Idan ciwo ya shafi wani ɓangaren, duka ɓangarorin zai kamu da wato zogi da zazzaɓi. Ma'ana al'umma ɗaya ce, ko da kuwa ce Turawa sun raba kansu. Haka Hezbollah take gani. Shi yasa duk lokacin da aka soki wani lokacin gwamnati kanta, to sukan ba wa ita kanta gwamnatin kariya, ko aka bijiro da wata buƙata sukan ba wa gwamnatin shawara. Misali, a cikin kalaman da gwamnatin Lebanon ta yi game da Hezbollah cewa an kare Hezbollah ta fuskar soji don ta daɗaɗa wa Turawa, mun ji a shirin da ya gabata a kan wannan batu, Na'im Qasim ya yi nasiha zuwa ga gwamnatin Lebanon cewa makiya ne waɗanda yabo ko yi musu sassauci ba zai ƙara musu komai ba sai tsaurin kai da ta'addanci a kan su al'ummar Lebanon. Babu abin da zai maganin su sama da gwagwarmaya. Wannan abu ne da ya faɗa, ya sha faɗi tun a baya cewa su ne wato hanyar da suka ɗauko ta ce maganin maƙiyansu. Ala iyalin tun a wancan lokaci, ko in ce 'yan kwanakin da aka yi wannan zance, Allah ne bai zan ambaci cewa akwai yiwuwar suna son kashe wani bane, domin gabanin in yi tunanin haka ma na ga wanda ya wannan maganar daga cikin masana masu fashin baki na Gabas ta Tsakiya ya faɗi wannan magana cewa akwai yiwuwar cewa suna son su kashe wani, shi yasa suka taso da maganar wato a zo a tattauna. Hakikanin gaskiya, abin da aka yi zato shine ya faru a yanzu. A irin wannan lokaci Isra'ila a yau ɗin nan, yau 23 ga watan Nuwamba, a ranar Lahadi ɗin nan, aka kai hari na musamman akan wani gini mai hawa 9 a kudancin Beirut. Kai tsaye harin ya nufaci hawa na huɗu ne, inda a cikin wannan hawa na hudun ne aka samu asarar rayuka da kuma raunata mutane. Rahotanni masu cin karo da juna sun zo suna cewa mutum ɗaya ne ya mutu tare da raunata kimanin mutum 28, yayin da wasu rahotanni ke cewa an samu asarar rayuka mutum 5 tare da raunata kimanin mutum 28. Amma daga ɓangaren Isra'ila tuni sanarwa ta fito inda Isra'ila ɗin ta tabbatar da wato cewa ita ke da alhakin kai wannan hari, ga kuma dalilin kai harin, inda Netanyahu ya ce sun kai wannan harin ne da nufin kashe babban hafsan hafsoshi.
Na wato dakarun Hezbollah mai suna Haitham At-Tabtabai ko Haitham Ali Tabtabai. A cewar sojojin Isra'ila, harin nasu ya yi nasara, sun wato ya kai inda suka nufata, sai dai ba su da tabbas cewa sun kashe Tabtabai, amma dai suna nan suna jiran sakamako. Sun ce sun yi amfani da wato wata hanya mai zurfi wajen gano wato inda shi Haitham Tabtabai ɗin yake, bayan samun cikakkun bayanan sirri akan cewa yana wannan waje. Sun yi amfani da zazzafan bincike da bin matakai, wato matakai na wato na takatsantsan wajen kai wannan hari domin kada a samu kuskure wajen harin. To ƙarshe dai sun shelanta cewa harin nasu yi nasara, amma ba su da yaƙinin cewa ɗin yana wato abin ya ratsa da shi. To amma dai suna cikin bincike, suna jiran jin sakamako. To fa kamar inda Isra'ila ta ɗauki alhakin kai wannan hari da faɗin dalilin da fatar babban hafsan hafsoshi na Hezbollah, wanda shine na biyu a cikin ƙungiyar Hezbollah bayan Na'im Qasim a halin yanzu. To fa Amurka ta korewa kanta tuhumar da aka mata, domin ɗaya daga cikin manyan jami'an Amurka ya ainihin zanta da manema labarai inda ya tabbatar da cewa su fa Amurka ba su da hannu. Sai dai kuma wannan abu da ya faɗa an ƙaryata maganarsa cewa wasu daga cikin Isra'ila da kansu suka tabbatar da cewa akwai haɗin bakin Amurka a cikin wannan hari. Sai wa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka dole ne wannan hari zai ɗauki hankali bisa dalilai da yawa. A daga cikin waɗannan dalilai shine wanda aka yi harin ɗaya ne daga cikin manyan jigajigai na Hezbollah, mutum mai mukami na biyu a matsayinsa na babban hafsan tsaro. A wannan ya isa ya sa labarin dole zai ɗauki hankalin duniya, musamman idan harin na Isra'ila ƙarshe nasara ya tabbata cewa sun halaka Haitham Ali Tabtabai, wanda da zarar sakamako ya fito cewa an kashe Tabtabai, to fa Amurka za ta yi alfahari da hakan, kuma Amurka za ta yi murna, za ta yaba mata da wannan abu da ta yi na wannan kisan kiyashi. Za mu kuma faɗi dalilin da yasa dole ne Amurka za ta yaba wa Isra'ila ko da cin gashin kanta ta yi wajen kai wato shi wannan hari, domin shi Tabtabai shi ne wanda yake wato a kujera ta biyu kamar da muka faɗa. Kafin shi akwai Fuad Shukur, wanda shi ke a matsayin babban hafsan hafsoshi na Hezbollah. To bayan nan halaka shi, sai ya kasance wato shi Tabtabai ya gaje shi. Wanda yana daga cikin dalilai a matsayinsa na babban jigo a tafiyar, dole ne a ainihin wato wannan zai ɗauki hankali a duniya. Haka zalika yana daga cikin dalilan da za su sa dole wannan hari da aka kai ɗauki hankalin duniya shine wannan shine hari na biyu, karo na biyu da aka kai a cikin Beirut tun bayan watanni 5, tun a watan Jun da Isra'ila ta kai hari a tsakiyar Beirut ɗin, musamman bayan tsagaita wuta. Daga cikin dalilan za su janyo ɗaukar, za su ɗauki hankali shine wato wannan kisa ɗaya ne daga cikin jerin salo da Isra'ila ta bi ta kashe wato Hassan Nasrallah, jagoran Hezbollah. Shi ma irin wannan yanayi ta kai farmaki a tsakiyar Beirut lokacin da yake ganawa da wasu jami'ansa na gwamnatin Hezbollah. To kaga dole wannan zai ja hankali. Daga cikin dalilan akwai wato kasancewar hakan ya keta yarjejeniyar tsagaita wuta wacce aka cimma tsakanin Hezbollah da Isra'ila tun kusan watanni nawa kenan, sama da shekara guda dai da aka cimma matsaya. Isra'ila ta saba alkawari, ta ci gaba da kai har-harenta lokuta da dama, tana yunkurin kashe jagorori yayin da take kai hari galibi akan kayayyakin more rayuwa, musamman wannan na biyun, yawan kai hari kan kayayyakin more rayuwa da wasu yankuna da take zargin na Hezbollah ne, shine abin da ta mai da hankali. Ta ma dawo da siyasar kashe jagorori wannan karin shine ta dawo da ita wannan siyasa ta nufaci Haitham a Tabtabai. Duka wannan suna cikin dalilai da za su sa wannan rahoto na kai hari zai ɗauki hankalin duniya sosai da sosai. Amma game da Amurka, menene zai sa Amurka za ta ɗauki wato abin da Isra'ila ta yi a matsayin babban abu idan an kashe Tabtabai? Me zai sa Isra'ila za ta kalli hakan a matsayin babbar nasara? A ko da ba komai, kasancewarsa babban hafsan hafsoshi na Hezbollah a matsayin sanonan da yake jagorantar ƙungiyar da Amurka ta ayyana a matsayin ƙungiyar ta'addanci, wannan babban aiki ne a wajen Turawan Yamma. Wanda ya kashe wato Tabtabai, dole Amurka za ta ɗaga darajarsa, za ta yaba masa, ta basa lambar girma. To balle ma uwa uba ita kanta Amurka ta sanya shi a cikin jerin wanda ake nema ruwa a jallo, a inda ta saka kimanin dalar Amurka miliyan 5 ga duk wanda ya kawo mata Tabtabai. Wannan shine ladan da Amurka ɗin ta bada a tun tsawon shekaru ana neman Tabtabai a matsayin wato ko wanted. Da haka kashe shi, jin labarin an kashe shi, wannan wani abu ne da zai farantawa Amurka ta kuma yabawa aikin da wato Netanyahu ya yi. Haka zalika, kamar yadda Amurka za ta yaba Netanyahu game da wannan nasara da ya samu in ya tabbata an kashe Tabtabai, To fa haka shi kansa Netanyahu zai yaba wa Ben Gvir, wato ministan tsaro na Isra'ila, wanda yake cikin mafi tsananin ƙiyayya ga al'ummar musulmai da ƙasashensu, wanda yake zafafa adawa da al'ummar Falastinawa. Shi ma Netanyahu zai ba masa, domin ko a cewar Netanyahu, Ben Gvir ɗin shine wanda ya ba da shawara na a kai wannan hari a wannan waje domin kashe wato Haitham Tabatabai. Ben Gvir dai ba bakon fuska bane, ba bakon ambato bane a cikin wato yaƙuƙuwan Isra'ila a matsayinsa na ministan tsaro wanda yake mafi tsananin ƙiyayya. Daga cikin maganganun da ya yi a bayan wannan hari, ya ambaci cewa za mu ci gaba da aiki iya ƙarfinmu domin hana duk wata barazana ga Yahudawa mazauna arewacin Isra'ila. Me yake nufi da hana barazana ga Yahudawa mazauna arewacin Isra'ila? Saboda nan ne yake makwabtaka da kudancin Lebanon, inda Hezbollah suke ta musayar wuta da rikice-rikice a tsakaninsu. Daga nan gurin ya ambaci cewa duk wanda ya ɗagawa Isra'ila yatsa sai an yanke hannunsa. Wannan magana ce da Ben Gvir yake yawan faɗinta a cikin maganganunsa, musamman idan suka kai irin waɗannan hare-hare suka yi nasara. In ba makamanta ba, a wani hari da suka taɓa kaiwa Gaza, ina ji lokacin da aka kashe Yahya Sinwar ne a wannan gumurzun, in ba wannan ba to a wani babban hari da suka kai suka yi nasarar kashe mutane da yawa, ya fito ya magana ya faɗi wannan kalma ta duk wanda ya nuna Isra'ila yatsa za a yanke hannunsa. Wannan yana nuna maka yadda yake tsananin ƙiyayya da Falasɗinawa da yadda yake tsananin kishin wato haramtacciyar ƙasar Isra'ila da kuma yadda yake da tasiri wajen kisan kiyashin da ake yi a duniya, a wanda Isra'ila take a ƙasashen nan na Laraba. Shi ya sa ma kotun hukunta miyagun laifuka ta sa shi a cikin jerin mutane uku da suke wanted a Isra'ila. Su biyu ne mafi sharri bayan Netanyahu, wato wancan Smotrich ministan kuɗi da shi wato Ben Gvir ministan tsaro da shi kansa Netanyahu. Su ukun nan ina ji iya su ne aka ayyana a matsayin masu aikata kisan kiyashi da miyagun laifuka a cikin wato Falasɗinu. Ba shakka ya cancanta duba irin yadda yake goyon baya wajen karya alkawari da karya yarjejeniya. Domin yunkurin kashe Haitham a irin wannan yanayin da ake cikin yarjejeniyar tsagaita wuta ya saba dokokin ƙasa, ya kuma saba wa dokoki na yaƙi, wanda hakan cin amana ne da zambar cikin aminci da ƙoƙarin dawo da yaƙi. Haka zalika ita kanta Lebanon tana da haƙƙin gurfanar da Isra'ila a kotun duniya inda za a yi adalci a matsayinta na wacce ta keta tsaron ƙasarta ta kai mata farmaki a wani waje da yake da aminci a cikin ƙasar a gwamnatance. Wanda ita kanta Isra'ila da wani zai mata haka da duniya ta tashi za a ce an aikata ta'addanci. Ba shakka san kai a yaƙin Isra'ila da Larabawan Gabas ta Tsakiya ko mace Falasɗinawa kai tsaye, ba shakka wato abu ne da yake a fili wanda yake tabbatar da ba su da wani gata sai Allah subhanahu wa ta'ala, har zuwa kuma sanda Allah zai kawo ƙarshen zalunci, Allah zai aikata hakan. Domin kuwa duk wannan fankama da Isra'ila take da wannan abu da jami'anta suke, ba wai nasara suke ci ba, suna rusa gaban 'yan bayan su ne. Me yasa na faɗi haka? Mu ganin suna kisan kiyashi suna dariya, to akwai lokacin kukan yana tafe ko da ba sa duniya. Kada kai mamaki wasu shekaru su zo nan gaba, domin duk al'umma da ta irin wannan kisan kiyashin dole irin zuriyarta za ta yi baƙin jini a duniya. Akwai lokacin da ta zai zo nan gaba za su rasa mafaka a ko'ina a duniya, a sake tattare su su dawo suna neman mafaka. Ƙarshen dai al'amari sai maganar annabi dai ta tabbata, shine sai ta kai ga an ga kawo ƙarshen su daga ban ƙasa. To a irin wannan yanayin waɗanda suke raye a wannan lokacin wani sai ya nemi ya tausaya musu, ko da ko ya ji labarin abin da suka yi, domin zai ce ai ba su ne suka yi ba, kakanninsu ne ko iyayensu ne, eh su kuma waɗannan an gadan musu ne. Ba shakka ina tabbatar muku waɗannan mutanen da suke da tasirin jagorantar kisan kiyashi, wato Smotrich da Ben Gvir da shi kansa Netanyahu da magabatansu, musamman su da suke daga bayan harin 7 watan Oktoba, su ne kan gaba wajen yaɗa sharri a cikin Falasɗinawa. To nan gaba ina tabbatar muku idan tarihi ya zo ba zai musu yafiyar da zai ƙyale 'ya'yansu su ƙaunace jikokinsu su ƙaunace su ba. Irin azabar da 'yan bayansu za su iya sha a nan gaba da uƙubar da za su sha na laifukan da kakanninsu suka aikata ko iyayensu, to fa zai sa za su tsane su, za su la'ance su cewa su suka janyo musu waɗannan wahalhalun. Duniya tana da tsayi, Allah kaɗai ya san daɗewar da za ta yi gaba kafin a tashe ta, Allah kaɗai ya san kuma menene zai faru. Ko da ku azzalumai a yau suna ganin suna nasara, suna aikata abin da suke so, haka sunnar Allah take. Yakan kau da kai daga azzalumi ya laifi, idan ya tashi masa kamu zai masa kamun da duk wani adali duk da adalcinsa sai ya ji kamar ya tausaya wa wannan mai laifi din, amma in ya tuna girman Allah sai sallama hukuncin Ubangiji cewa Ubangijin da ya musu wannan ukubar shine mafi sani da abin da suka aikata ya musu sakamako da hakan. Da haka waɗannan abubuwa ba abu ne da za su tafi haka ba, dole akwai wani sha'ani mai girma da zai faru nan gaba wanda Allah ya san Shi wani irin abu ne wannan, wanda wannan abun zai faru ne akan su waɗannan Yahudawa da suke aikata waɗannan abubuwan, wanda ina tabbatar muku lokaci ne da in Allah ya so ma bai zama dole ya zama mai tsayi ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.